Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren Baya kashi na 63. A kashi na 62 mun tsaya ne a inda Jaguwa ya fito da bindigarsa domin ya tsoratar da Tanwir. Cikin haka Momi ta turo ƙofar ɗakin bakinta ɗauke da sallama ta shigo. Yanzu kuwa ga ci gaba. A hankali ya ɗago ya dube ta yana amsa sallamarta. Ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin tana ƙare masa kallon sama da ƙasa. Da sauri ya ɗan rusuna yana gaishe ta tare da sunkuyar da kanshi ƙasa, yana mai jin tsananin faɗuwar gaba da kunya. Wannan shine Adnan? Momi ta faɗa tana kallon Tanwir. Ta gyaɗa mata kai tana wasa da yatsun hannunta. Gaban Momi ya shiga faɗuwa. Wannan fuskar kamar ta taɓa ganinta, amma wallahi ko za a ɗora mata bindiga a halin yanzu ta manta a inda ta santa, amma tabbas ta san wannan fuskar. Bata sake cewa komai ba, ta ƙarasa inda tebul ɗin da ake ajiye abincin mara lafiya yake. Ta ajiye basket ɗin hannunta ta juya ta shiga wani ƙaramin ɗaki. A lokacin Jaguwa ya ɗago kanshi ya bi bayanta da kallo, yayin da Tanwir ta riƙe haɓarta tana kallonsa. Shi kuwa tunani yake yi, yana tunanin yanayin da Momi ta shiga da ta gan shi. So yake ya gano abin da ke tattare da ita. Don haka ya soma ƙoƙarin miƙewa tsaye. Tanwir ta yatsa na fuskarta alamun ba ta son ya tafi a lokacin. Ki yi haƙuri, mutane suna mana kallon wani iri, wanda shi karan kanshi aikin fashin da muke muna yi ne domin raya wasu da kuma ƙwato wa waɗanda aka zalunta haƙƙinsu. Na sani, amma su mutane wani irin kallo suke muku. Ku bar su a haka, amma babu wani bambanci. Mu ɗin kamar ku muke, idan ma akwai bambancin kaɗan ne. Haka ne, Allah ya nuna min ranar da za ka ajiye wannan aikin. Wallahi da har aikin hajji zan koma domin nuna farin cikina da godiyata ga Allah. Ta ƙarasa faɗar haka tana sakar masa murmushi. Ya yi mugun tsare ta da rikitattun idanun shi yana kallonta, kafin daga bisani shi ma ya sakar mata murmushi sannan ya yi mata sallama. Zan wuce, amma zan kira ki da daddare na ji lafiyarki. Ya soma taku a hankali ta bi bayansa da kallo. Tafiyarsa kamar ta ma'aikacin kaki, sam bai yi kama da ɗan fashi ba. Yunifom ya fi dacewa da shi. A hankali ta limshe idanunta tana jin wani irin yanayi a jikinta. Ba ta jin za ta iya haƙura da shi ko ta yi fushi da shi na wani lokaci ne za ta huce. Komawa ta yi ta kwanta tana tunanin moments ɗin da suka kasance a tare. Momi kuwa bayan shigarta ɗaki soja ƙaninta ta kira a waya. Bayan ya ɗauka suka gaisa ta ce, a cikin abokanka da kuka ƙara karatu a NDA waye Adnan? A tsaye yake, amma sai da ya zauna saboda tambayar da ta yi masa. Ta kusan mintuna 15 tana sauraron sa, a ƙarshe suka yi sallama ta katse kiran. Ta koma inda Tanwir ke kwance ta kira sunanta. Tanwir ta buɗe idanunta da ƙyar sannan ta yunƙura ta miƙe ta zauna tana cewa, Momi, ya kika ga Adnan ɗina? Momi ta yi murmushi. Tanwir kenan, gaba ɗaya soyayya ta canza ki. Idan aka ce min zaki kace-kace a soyayya zan ƙaryata, sai gashi ina gani da idanuna. Allah ya sa kar soyayya wannan mutumin ya zautar da ke. Allah ma ba zai sa ba Momi.
Ai ya cancanci a so shi ne, har ma fiye da haka. Momi ta ɗauki filon kujerar da take zaune a kai ta wurga mata. Lallai Tanwir, Allah ya shirye ki, ya kuma tsare min ke daga sharrinsa. Amin Momi, amma ya kika gansa, ya yi ko bai yi ba? Perfect! Momi ta faɗa tana miƙewa tsaye, bari na zuba miki abinci. Don soyayya ta mantar da ke yunwar da kika kira kina ji. Ta ƙarasa ta buɗe kular abincin da ta kawo wa Tanwir. Tanwir ta miƙe ta soma tafiya tana ɗingisa ƙafarta ɗaya. Ta ƙaraso inda Momi take tsaye tana zuba mata abinci a plate. Momi, don Allah ki wa Daddy magana. Ki ce ke ma kin yarda da aurena da shi, ni kuma zan yi ƙoƙarin na ga na canza sa Momi. Abin da nake ta ƙoƙarin fahimtar da Dad ɗinki kenan. Ya ƙi ya fahimce ni. Ya kafe akan lallai ba zai yarda ba. In taƙaice miki, ya ce ko mutuwa zaki a bar ki ki, amma ba zai yarda da wannan auren ba. Haba Momi, ki yi duk yadda za ki yi, Daddy fa na ji da ke, yana kuma jin maganar ki. Wannan karon yaƙi, ya lashe takobin yaƙi, matsalar dai aikinsa. Ta juya ta ajiye plates ɗin abincin a kan ƙaramin tebul. Zo ki zauna ki ci. Kasa bin umarnin mahaifiyarta ta yi, ta tsaya tana kallonta, ranta duk a dagule. Momi, ki tsaya min don Allah, ni kuma na yi miki alƙawarin ba zan auri Adnan da wannan sana'ar ba. Wallahi da na aure sa a matsayinsa na ɗan fashi gara na mutu ban yi aure ba. Shiru Momi ta yi tana dubanta tare da nazarinta. Tabbas maganarta da yanayinta sun nuna mata har cikin zuciyarta haka take nufi. Don haka ta ce, zan yi ƙoƙari Tanwir, ni ma yaron ya kwanta min a rai. Kai tsaye Jaguwa gidansa ya wuce, zuciyarsa cike da tunanin Tanwir. Ya yi hon, mai gadinsa ya buɗe masa tafkeken gate ya shiga. Tun bai ƙarasa fakin ɗin motarsa ba ya hangi mutum uku zaune. Jabir, Kamil da Jubi suna shan tabar wiwi. Yayin da kwalbar Explon ke ajiye a gaban kowa. Ya ƙarasa ya yi fakin ɗin motarsa ya fito. Ya yi mata ki ya soma tafiya har ya ƙaraso inda suke zaune. Idanunsu tamkar garwashin wuta. Jaguwa ɗan tsaya nesa kaɗan da su yana tambayar su. Anas fa? Da hannu suka nuna masa inda yake. Ya juya ya sa kai ya nufi hanyar part ɗinsa na baya. A nan ya tarar da Anas zaune ya yi shiru tare da zabga tagumi. Yana tunani iri-iri a cikin zuciyarsa, har ga Allah baya marmarin su ci gaba da wannan aiki. Sai dai uban gayyan yaƙi ba shi haɗin kai. Don ko da ya ce masa Abuja idan sun dawo gida za su yi maganan, bai ba shi lokacinsa ba. Lamuran gabansa kawai ya ci gaba da yi, duk da ya san ba wai ya manta ba ne, lokacin maganar ne ba shi da shi. Daga wannan tunanin ya ajiye ya shiga ta aure. Yanzu wace yarinya zai samu ya aura da wannan rayuwar da suke? Yana jin tsoron faruwar wani abu a kansu, ba tare da suna da 'ya'yan da za su nema musu sassauci a gurin Allah ba. Dama yana da uwa ko uba ne ko dangin da za su dinga binsa da addu'a bayan ransa. Ba shi da kowa. Waye zai tallafa masa idan sun shiga hannu? Tunda ya san lallai idan har ba su tuba ba, sun daina wannan sana'ar ba, wata rana za su kamu. Tunda kwana dubu na ɓarawo ne, rana ɗaya na mai shi. Jaguwa ya daɗe tsaye a kan shi, Anas bai sani ba har sai da ya dafa kafaɗarsa ba tare da ya kira sunansa ba ya waigo a ɗan firgice. Ganin Jaguwa ne ya sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya yana riƙo yatsun hannunsa. Ya zagayo da shi gabansa ya zaunar da shi a kan kujera. Ba za ka rabu da tunanin aure ba ko? Ai shi ne mafita a ƙarshenmu.
Anas ya ba shi amsa da hakan ba shi ba ne mafita ba. Kana son mu tafi mu bar wa ahalinmu abun kunya ne? Da wannan rayuwar fa babu abin da za mu yi da iyali. Wallahi ajiye su ba zai amfane mu da komai ba sai nadama. Shi yasa nake kaucewa auren nan, ba na son saka ɗiyar kowa a cikin matsala. Duk da ba fatan da muke wa kanmu kenan ba. Kai kake ganin haka, amma ni sam ba na ganin wata matsala. Ni dai ina buƙatar aure. Ya faɗa a fusace cike da jin haushi. Sai faman binka nike kana kaucewa, ba fa tsoronka nake ji ba. Zan iya tsayawa na yi wa kaina komai duk da ba ni da kowa a duniya. Ya ƙarasa maganar cikin tsananin fushi. Kana ya tashi ya juya zai bar ɗakin. Jaguwa ya riƙo tsintsiyar hannunsa cak ya tsaya, jikinsa na wani irin rawa yayin da hawaye suka cika masa ido. Jaguwa ya dawo gabansa ya tsaya. Anas ya sake juyawa cikin tsananin ɓacin rai. Saboda me za ka faɗa min haka? Me yasa za ka ce min haka? Me yasa za ka ce min baka da kowa? Ni fa, me ye matsayina a gurinka da za ka faɗa min haka? Ashe dama baka ɗauke ni a matsayin ɗan uwa ba Anas? Ashe baka ɗauke ni a yadda na ɗauke ka ba? Anas ya juyo gaba ɗaya idanun shi cike da ruwan hawaye kamar wani ƙaramin yaro. Matsawar ka ɗauke ni ɗan uwa, mu je ka yi min jagora gurin Ammi ta nemo min matar da zan aura. Ya ƙarasa magana hawaye na zubo masa. Why Anas kake kuka akan wannan abun? Ina zubar da hawaye ne saboda ka kasa fahimta ta, ka kasa supporting ɗina. Ka sani ko mutuwa zan yi? Dama na san ƙarshen maganar kenan. Batun mutuwa ne zai biyo baya, shi kenan. But na ji, ni dai ko menene na ji. Ka ce wa mami ta nemo min mata. But na ji ka ce mami ta nemo maka matar da za ka aura. Ina ita yarinyar da ka ce ka samu? Ba ni da kowa, kawai na faɗa maka ne don ka mai da hankali kai naka auren. Wace kimtsatsiyar ce za ta aure ni? Ai sai 'yar iska irina. Kai ne ko karuwa ce za ta aure ni da wannan rayuwar da nake yi, na gode mata. Shiru Jaguwa yana tunani ga Anas na neman ko karuwa ce, amma shi ya samu dama kashi da kashi, amma zuciyarsa ta yi masa bake-bake, ta hana shi amsar damarsa. Bai sake cewa komai ba, ya riƙo hannunsa suka fito. Anas, shiga mota. Suka shiga mota. Da idanu Jabir, Kamil, Jubi suka bi su da shi, kowannensu da abin da zuciyarsa ke saƙawa a kansu. Har suka bar haraban gidan ba su ɗauke ƙwayar idanunsu ba. A zaune suka tarar da Mami a falo tare da Hasira suna kallon TV. Yayin da Hali ke zaune a gabanta tana mammatsa mata ƙafafu. A natse suka ƙarasa shigowa bakinsu ɗauke da sallama. Mami da ke zaune ta ɗago haɗe da amsa sallamarsu gaba ɗaya, daga Anas har Jaguwa suka rusuna a gabanta suka gaishe ta. Ammi, barka da yammaci. Barka yarana, ya kuke? Ya aiki? Alhamdulillahi, suka haɗa baki gurin faɗar haka. Hali ta gaishe da Jaguwa tare da Anas. Ya Adnan, ya Anas, ina yininku? Lafiya auta, fatan kina lafiya. Suka haɗa baki gurin amsa mata, ta yi murmushi ta ce lafiya lau. Hasira kuwa ko kallon ba su ishe ta ba. Ta mai da hankalinta kan TV sosai don yanzu ta fara jin haushin yadda Jaguwa yake nuna mata ko in kula. Amma hakan bai sa ta ji ta fasa aurensa ba, ko zai mutu sai ta yi rayuwar aure da shi. Yadda Hasira ta nuna ko in kula ga ɗanta da amininsa ya yi wa Ammi zafi, amma ta haɗiye ɓacin ranta. Don ita mace ce da ba ta fiye nuna ɓacin ranta a fili ba. Idan kuwa har ta nuna, abin ya lalace.
Ganin sun yi shiru sun ƙi tashi daga tsugunnan da suka yi mata kamar masu neman gafara, ta fahimci akwai abin da ya kawo su mai mahimmanci. Don haka ta kalli Hali da Hasira ta ce, "Ku ɗan shiga daga ciki ku ba mu guri." Hali ce ta yi saurin miƙewa ta bar gurin, Hasira kuwa sai da ta yi jim sannan ta miƙe ta nufi ciki tana rausaya. Ammi ta girgiza kai sannan ta numfasa kana ta ce, "Fatan dai lafiya na ganku jiki a sanyaye?" Lafiyar dai ba lau ba. Anas ne ta sa na gaban, lallai sai na yi masa jagora zuwa gurinki. Ammi ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Ku tashi ku samu guri ku zauna, sai na ji abin da ke tafe da ku." A natse suka gyara durƙuso zuwa tanƙwashe ƙafafuwansu suka zauna a gabanta. Shi kan Anas tun bayan gaishe ta da yi bai sake ɗago idanun shi ba, suna sunkuye a ƙasa. Ina sauraron ku, me ke tafe da ku ‘ya'yana? Anas kasa magana ya yi saboda wata irin kunyar da ta yi masa diran makiya. Gaba ɗaya ya kasa samun natsuwa. A hankali Jaguwa ya fara faɗa mata abin da Anas yake buƙata. Ba ta yi magana ba har sai da ya yi shiru. Lalle Anas ka yi tunani mai kyau. Kafi wannan, ta nuna Jaguwa da ke zaune a gabanta. Don shi ina tunani har yanzu haukan ƙuruciya ba ta bar shi ba. Bare ya san abin da ya kamata. Don haka Anas, kar ka ji komai, ni ma kamar mahaifiya ce. Tashi ka zauna a kan kujera, ka ji yaron albarka. Insha Allahu da aurenka da na Sadiq za a haɗa, tunda shi wannan ya zama babban kwabo. Jaguwa ya kalli Ammi yana wani shagwaɓe mata fuska. Ni fa Ammi, ni ba yaron albarka ba ne? Ta yi murmushi, kana ta ce, shi ne, amma ya yi ƙoƙari ya yi abin da amminsa take buƙata da shi. Sai ta ji daɗin saka masa albarka. Ya girgiza kai kawai yana kallonta. Ammi ta miƙe ta nufi uwar ɗakanta tana jiran Jaguwa. Adnan zo. Ammi ta miƙe ta nufi uwar ɗakanta tana kiran Jaguwa. Adnan zo na ɗan ganka. Ya yunƙura a hankali ya tashi a lokacin da har ta ƙarasa shigewa ciki. Ta samu guri ta zauna, shi ma ya zauna a kan kujera. Kushin da ke ɗakin ya tsura mata ido. Ka san abin da ya sa na kira ka ɗaki? Ya girgiza mata kai sannan ya tattara dukkanin natsuwarsa gare ta, domin ya san duk abin da ya sa ta kira sa abu ne mai mahimmanci. Adnan, na san halin Anas kamar yadda na san naka. Na san sana'arsa kamar yadda na san naka. Daidai gwargwado Anas na da kirki. Lokaci ya yi da ya kamata mu saka masa ƙaunar da yake mana. Ina jin Anas a jikina sosai kamar yadda nake jin ka. Don haka ni a nawa shawarar na ba wa Anas auren Hali, me ka gani? A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.